Zamfaran Najeriya, inda za mu tattauna tare da Alhaji Zayyanu Muhammad Isa, Provost, College of Nursing Science Gusau, wanda kuma sabon shugaba ne wanda His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya naɗa a kwanakin nan. Ranka yadda, muna taya ka murna kuma muna ma fata alheri a wannan ofis da ka shiga.
Masha.
To, kamar ga al'ada ko da ma wannan shiri, sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Ranka yadda, a takaicen takaitawa ɗaya shi ne wannan karo na farko inda za mu tattauna tare da kai. Yakan iya yiwuwa za ka ɗan ba mu tarihin rayuwarka a taƙaice saboda matasa da kuma yara masu tasowa, irin gwagwarmayar da aka yi, irin nasarori da kuma ƙalubalen rayuwa da aka fuskanta.
Masha Allah. Da farko godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala, wanda cikin ikon shi da hikimar shi ya ba ku ikon mana wannan ziyara mai albarka. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ka ce, sunana Muhammad Zayyanu Isa Gusau. Kuma ni an haihe ni ne nan a nan garin Gusau a shekara ta 1979. Na fara karatu na, kamar yadda ka sani ba haɗin ɗan Bahaushe, na fara karatu na a hannun mahaifina da mahaifiyata. Mahaifina Malam Isa Mai Kwaɗo da Nizami, mahaifiyata kuma Hajiya Fatima Isa Abubakar. Su ne makaranta ta ta farko ta ɓangaren tarbiyya, haka kuma su ne makaranta ta ta farko ta ɓangaren Alƙur'ani, haka su ne makaranta ta farko a ɓangaren hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na yi karatu na na firamare a Nizamiya Islamiyya Primary School Gusau da take Sabon Gari. Haka kuma cikin ikon Allah na je na yi karatun sakandare na a Government Science Secondary School Gusau. Na daga nan ne na kuma je makaranta aikin jinya da ungozoma da ke Sokoto, inda na je na yi karatu na samu certificate ɗita ta nursing. Bayan kammalawa kuma shekara 2 na samu wata dama na je Lagos na yi training, wanda ya bani damar in dinga koyarwa a wannan fannin. Haka cikin ikon Allah na yi digiri na na farko kuma na yi na biyu duk a wannan fannin. Bayan shekaru 8 da na ɗauka ina aiki da gidan gwamnati da kuma a asibitin Farida, cikin ikon Allah a watannin baya da suka wuce, bayan ɗaga makarantar daga zama school ta koma college, Allah cikin ikon shi ya sa an zaɓe ni a matsayin provost na wannan makaranta. A takaicen takaitawa, wannan shine gajeren tarihin rayuwata.
To, ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga ba mu lokaci da kai da kuma ansa baƙuncin, muna godiya. Ranka ya daɗe, kasancewa gashi a yanzu ka zo wannan ofis kuma ka fara gudanar da ayyuka. Kafin mu shigo muna ganin yadda mutane suke shige da fice, mun san duk dai ɗawainiya ne ga al'umma da ake yi na harkar makaranta da sauransu. A yanzu wane irin ƙudurora gare ka wanda za ka kawo na ci gaba, wanda ƙila da a makarantar babu su amma kake so ka kawo sauye-sauye a tsawon mulkin ka?
Wallahi gaskiya na ji daɗin wannan tambaya taka. Wato ita wannan makaranta zaman ta professional school tana da wasu ƙa'idodi. Kasancewa ma akwai muna da regulatory body wanda ake kira Nursing and Midwifery Council of Nigeria. Kusan su ka regulating dukkan activity, academic activities na dukkan makarantun nursing and midwifery da suke Najeriya gaba ɗaya. Wannan dalili ya sa muna da tsari daban da na sauran makarantu. Cikin ikon Allah, yanzu makarantar ta riga ta zama college. Kamar yadda ka sani, wannan profession ne mai farin jini sosai, amma kuma profession ne mai wahala. Kuma yana da takaitattun al'umma da ake ɗauka duk kowace ɗauka, wanda in ka wuce su wannan ka cutar da kanka, ka cutar da al'umma, domin body ɗinmu na ƙasa ba zai karɓe su ba, ba zai ba su namba ba na su yi jarabawa ko ya ba su certificate su je su yi aiki a abin nan a asibitota. To amma dai cikin ikon Allah, makarantar zaman ta college yanzu zai ba da dama ga wasu kwasa-kwasai waɗanda da ba mu yanzu mu yi, waɗanda kuma ana da matuƙar buƙatar su a nan gida Najeriya, a nan gida jihar Zamfara. Yana daga cikin ƙudurori na shine mu tahi da lokaci. Kamar yadda ka sani, Komai yanzu ya koma abin da aka ce ma online ko computer based abubuwa. To ita kanta council ɗinmu ta ƙasa ta umarce mu cewa komai mu ya koma computer. Da haka yanzu da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi, kowa yana da equal rights. In an hitar da form, ya je ya sai form ya kuma cika online. Lokacin jarabawa ya zo ya jarabawa online, sannan daga nan a hitar da sakamako, wanda ya ci shi ya ci, ya zo ya jarabawa. Da kaga JAMB suna yi, ba da za ka ji an ce JAMB an yi jarabawa, wani ya ce an bai ma kuɗi ba a bashi makin da su. Haka aka so a koma saboda a ba kowa equal rights, kowa ya zamanto cewa ba a taushe ma wani haƙƙi ba, da ɗan mai kuɗi da ɗan mai talaka, duk wanda yake da sha'awa da wannan ɓangaren, ko yana da iko cikakke da dama cikakkiya ta ya zo ya yi karatu, wanda Allah ya ba shi kenan. Wannan shine, insha Allah ta'ala nan da sati guda ko biyu za mu fara sai da kuma za mu fara kaddamar da wannan tsari. Ba da daɗewa ba mun anshi bakuncin wata tawaga daga council ɗinmu ta ƙasa, suka zo suka yi mana accreditation. Alhamdulillah, abinda suka gani ya burge su. Kuma kamar yadda ka sani, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wannan makaranta kusan ka ce makarantar shi ce, dan in ba dan gudunmuwar da ya bayar ba, da yanzu ɗaliban mu ba su da wurin kwana. Da kuma ba dan wannan gudunmuwa ba ta gina wurin kwanan ɗalibai maza da mata, da yanzu kila council ɗinmu ta yi barazanar jaye accreditation ɗinta don ba a makaranta ba wurin kwanan ɗalibai. Shi yasa na daga cikin abin da muke roƙo, in Allah ya taimake mu, ya ƙara waiwayo wannan makaranta, wa'annan ayyukan alkhairi da ya gina, ya fara, ya assasa, ya iya mata da su. Wa'annan su ne yan kiraye-kiraye. Sannan kuma na daga cikin ƙudurinmu, insha Allah ta'ala, ganin cewa malamanmu sun rinka zuwa makaranta suna yin karatu. Kuma muna da sha'awar in Allah ya nan gaba mu samu wata jami'a, university, da za mu affiliating da ita, don ya zama ma muna miƙa digiri kai tsaye kamar sauran makarantu.
To Allah ƙara ma rayuwa albarka. Ranka daɗe, a lokacin da mai girma gwamnan jihar Zamfara ya ayyana ka a matsayin kai ne za ka jagoranci wannan makaranta, as ma'ana as provost, ya ka ji ga ranka?
Kasan abubuwa duk suna cikin achievement na rayuwa, kuma shi Allah shi yake da nashi tsari. Bawa mai imani duk abin da Allah ya bashi karɓa yake yi hannu biyu. Abin da ake fata a rayuwa shine Allah ya sa mata albarka. Tsakani da Allah na ji daɗi yadda duk yadda ba ka zato, ganin cewa ba ni na kowa ba, kuma ba ni na kowa iyawa ba, amma Allah cikin mashi'a ce da hikima ta ya ɗauko ni ya ɗora ni. Wannan dole kai ma ka san zan ji daɗi sosai, zan yi farin ciki, kuma zan yi godiya sosai ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Ƙudurorin shi na alkhairi da yanzu muka fara gani, Allah ya sa wannan ya zama har ƙarshen mulkin shi na shekara 8. Allah ya saka da alkhairi, ina godiya ƙwarai da gaske. Wannan ya faranta min rai, ba ni ɗaya ba, har iyali na, har iyaye.
To kasancewa kai ne jagora kuma kai ne duk wani abu da ya taso na ciki da bai, inda abin da ya shafi wannan makaranta ce, kuma za mu iya ce a jihar Zamfara babu wata makaranta da ta kai ta. Wasu ma sukan ce idan yaro bai da foundation ko bai da background, to ba zai iya zuwa wannan makaranta ba.
Wannan gaskiya.
So da yawa za ka ga wani ya ji wani wuri ya ma kasa, ya zo a wurin ya kasa karatu, ƙarshe ya ji wani wuri, wanda da wuya a samu wanda zai je ya kasa kuma ya dawo nan. Yanzu ranka ya daɗe, wani irin ƙuduri gare ka, duk da yake na tambaye ka irin sauye-sauye, irin kwasa-kwasan da kuke yi, na san masu kallon mu sauraron wasu za su iya tambayar mu cewa wani irin nau'in kwasa-kwasai kuke yi na harkar lafiya, abin da ya shafi lafiya a wannan makaranta?
In ka san ita makarantar, kamar da na gaya maka, muna da regulatory body, ana kiran shi Nursing and Midwifery Council of Nigeria. So duk abin da ya shafi nursing da ko abin da ya shafi ungozoma, wannan shine abin da muke. Sai dai zaman shi discipline mai faɗi yana da abubuwa. Kaga akwai abin da muke cewa post basic nursing, wata wanda za ta yi midwifery da ita tana so ta dawo ita kuma ta san wani abu game da abin da ya shafi nursing ko jinya, sai kuma ta dawo ta yi shi. Haka ita ma wadda ta yi nursing tana so ta samu wani abu game da abin da ya shafi ungozoma, sai ta dawo ta yi post basic midwifery. Muna yin community nursing, wanda kawai wannan program ne da aka ɗauka na musamman, wanda ana ɗaukar 'yan jihar Zamfara zallar su kawai daga 14 local government, daga ƙauyuka can remote area, sai su je A ɗauko su su zo nan wurin, sai su zama su karanci abin da muka ce ma community nursing ko community midwifery, so that su ne waɗanda in sun kare suka iya koma community ɗin su taimaka. Ba za ka iske waɗanda za su kare basic nursing da basic midwifery ba su iya koma irin waɗannan ƙauyukan su ba. Kawo da ɗauko 'yan asalin ƙauye, a zo a ba su ilimin, sai su koma su yi ma al'umma su aiki. Da wannan nema muka samu bara aka ce duk Najeriya mu muka zo na biyu, saboda ɗaya daga cikin irin waɗannan ɗaliban da aka koyar ta koma sama da shekara 5 tana aiki a community nasu. Tun da ta fara aiki ba a ƙara samun wata mata ta mutu ba ta dalilin ɗaukar ciki ko haihuwa. So wannan ya sa an ba mu kyauta ta musamman. Insha Allah duk lokacin da dama ta samu za mu gaya wa mai girma gwamna wannan achievement da ya bai zo ba sai lokacin shi, ƙwarai da gaske.
To ranka ya abu na kusa da ƙarshe, menene kake idan ka tuna yake faranta ma rai, idan ka tuna da shi?
Wallahi abin da nake tunawa da shi ya burge ni a rayuwa shine bai fi taimakon da Allah ya yi min ba na fahimta Alƙur'ani. Ka gani ko yanzu ga shi dai ina abun nan yana burge ni, yana faranta min rai, kuma ina alfahari, ina jin daɗi in na tuna ni'imar da Allah ya yi manta iyaye na gari, kuma ni ma ƙoƙarin da nake yanzu wurin na tarbiyyantar da nawa 'ya'ya. Wannan yana burge ni ƙwarai da gaske.
To akasin haka, idan aka ce farin ciki, to baƙin ciki ko kuma menene idan ka tuna yake faranta ma rai? Saboda rayuwa ita tana tare da
Wallahi kamar da ka ce, akwai abubuwa da dama. Ka san ita rayuwa, duk wanda ya taso cikin wani yanayi kuma ya kai tsinci kanshi a wannan yanayi, dole zai ga wani abu da zai taɓa shi. Babu abin da yake damuna irin in ga matasan suna da capacity, suna da dama, suke amfani da damar su su koma barace-barace ko su koma harkar shaye-shaye ko dabanci ko wani abu mai kama da haka. Al'ummar da ya kamata ta gina kanta ta taimaki al'umma kuma ta koma wani abu daban, wannan yana ɓata ma rai ƙwarai. Kuma alhamdulillah na ga insha Allah mai girma gwamna ya ɗauki wannan da matuƙar muhimmanci. Matasan mu za a samu musu da abun yi, wanda za su yi karatu za su yi karatu, wanda za a tallafa ma da jari za a tallafa ma da jari, wanda za a koya ma sana'a. Ma'ana dai ko ba a iya samun abubuwa sun koma yadda ake so 100% ba, yana na daga cikin ƙuduri ne a rage rage sosai, yadda kowace jiha take alfahari da matasanta, mu ma mu kuma muna alfahari da namu matasa insha Allah.
To a gefen abinci, wani abinci kake so ranka ya?
Wallahi ni na yi son semo da miyar kuka, in dai tana da ɗan kifi. Wannan yana matuƙar bani sha'awa, duk da cewa ni ban da zaɓin abinci, amma ni ina da sha'awar tuwon semo da miyar kuka wadda an kai da busasshen kifi.
To cikin minti 2 yana iya ila ban tambaye ka wani abu da wani saƙo da yake son isarwa, wani saƙo gare ka?
Wala saƙon da nake da shi kawai shine jihar Zamfara, al'ummar jihar Zamfara su sani cewa wannan makaranta ta tasu ce, kuma duk abin da suka gani wanda bai musu daɗi, wallahi kowa buɗe take su zo su yi bincike, amma kar su yi mana hukunci akan rashin sani da rashin adalci. Da mutanen da muke yayewa su ne mutanen da suke zuwa suna kula da lahiyarsu. To kuma duk abin da za ka yi in dole ne ka yi taka tsantsan, saboda kar ka je ka ba da certificate ga mutumin da an ka ce bai iya ba, ya je ya ci gaba da haifar da matsaloli ga rayukan al'umma. To shi yasa muke iyaka tsaurarawa da ɗaukan matakai mu ga cewa insha Allah duk wanda muka ba certificate muka ce ya iya, tabbas ya iya, zai kuma yi abin da ya dace. Kuma wannan shine kira na ga al'umma da Allah su sa mana fahimta lokacin duk da wani abu ya ɗore musu kai, kafin su yi mana hukunci su ji daga gare mu. Ina roƙon Allah ta'ala ya yi wa wannan rayuwa ta mu albarka. Mai girma gwamna, Allah ka saka mishi da alkhairi. Ƙudurorin nan nashi da ya ɗauko, Ubangiji ta'ala ya sa mishi hannu 100%. Allah ta'ala ya biya buƙatun. Ina godiya ƙwarai.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da shugaban makarantar koyon aikin jinya da kuma ingozuma a Hausance, Alhaji Zayyanu Muhammad Isa, wanda kuma yana ɗaya daga cikin ɗan asalin garin Gusau ne. Ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga wanga lokaci da ka ba mu, ka ce kana da ɗimbin ayyuka a gabanka, amma dai duk da haka ɗan ba mu lokaci. Mun ji daɗin haka kuma muna godiya.
Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi.